Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna da lafiya. Kun san me? Wani labari na zo muku da shi mai matuƙar amfani, mai ma'ana, wanda ni akan kaina ya faru. Farko farkon da na fara fim, na fara samun matsala da yan uwana. Ƙarshe dai suka ce su ba sa son in yi fim. Ni kuma rashin jin magana, wata ƙawata sai ta ziga ni, ita ma tana fim, cewar kawai mu zo mu je mu kama gida. Sai ta fi ni shekaru, ta fi ni wayo. Na ce mata na yadda. Muka haɗa yan kuɗin mu ni da ita, muka ba wani yaro a Kannywood ya je mana garanto, aka kama mana gida. In gaya muku, sai ta kawo ta kanwar babata, muka zauna tare da ita a gidan. Ko kwana 3 ba mi ba, yan unguwa yara suka dinga cika a ƙofar gidan da suka gane cewa ni ce a cikin gidan, dan na yi fim an riga an san ni. Suna ta cika, dawayya dawayya. Mai gidan nan sai ya notice, saboda unguwar yake, wai me yasa gidan nan nasa ake taruwa ne? Suwa suka kama gidan? Sai aka ce ai yan wasan Hausa ne suka kama gidanka, kai garin ya ka ba su? In taƙaice muku zance, da asusuba mutumin nan ana asalatin sallah asuba ya zo ya kwankwasa gidan nan. Muna budewa, matan nan, kanwar matan nan da ƴaƴanta har da tsohon ciki, yan mana wulakance, mana korar kare, watso mana kayan mu, ya ce sai mun ban masa gida. Haka muka hakura muka ban masa gida. Ana ta cikin yanayin rayuwa, mun rasa yanda za mu yi. Haka muka hakura muka bar mutumin nan gidansa. A takaicen taƙaice in gaya muku, ba a fi shekara 3 ba al'amura suka warware. Allah ya kawo fatahi daga kofofinsa na arziki. Kun san shi arziki na Allah ne, kuma arziki Allah yana bawa wanda yake so da wanda baya so arziki. So saboda haka mutum karimi, mutumin kirki shine wanda Allah yake so, amma shi mai arziki Allah zai iya ba wanda yake so da wanda baya so. Saboda haka ina gaya muku, ba a je da nisa ba, bayan al'amura sun kankama, na yi gidan kaina, na samu dan jari na da sauransu. Kawai sai wani dan uwana ya zo min tallan wani gidansa a dai Kano a unguwa uku, ce dan Allah in zo in sai gidansa, yana cikin matsala kaza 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 kaza, kawai dai in dai siya. Na ce to, ya ce shi kawai taimakon da zan mai kenan. Ƙarshe dai na sai gidan. Sai na ce to a ce yan haya gidan su tashi, na ba su notice saboda zan yi gyaran gidan. Kawai in gaya muku, wata rana ina bacci, na da daga umara da sassafe, sai aka ce ai wani mutum yana ta zuwa nema na tun bana nan, wai ai shine masu hayar wancan gidan suna neman alfarmar, an ce lalle lalle na ce su tashi, su kuma wallahi ba su da kuɗin da za su kama wani gida, in taimaka in musu rai. Kawai sai na ce a ce mutumin nan ya shigo. An ce shi da matarsa har da 'ya'yansa. Kun san waye ya shigo? Wannan mutumin da ya taɓa min wannan korar karen a wannan gidan nashi na Sharaɗa. Ina kallon shi sai na gane shi. Na ce, "Malam, ba kai ne a Sharaɗa kaza?" Na ba shi labari. Ya ce min ni ne. Na ce to ni ce wacce ka taɓa yi korar kare ka ce 'yar wasan Hausa. Ya fara kuka zai ban haƙuri. Na ce kar kai kuka, ba komai, na yafi maka. Ka ga dai ishara tun a duniya, yanzu ga ka kai ne kake neman arzikin alfarmar arzikin ka zauna a gidana, kai ko kuɗin hayin ma baka da shi. Na ce masa je ka ci gaba da zama har iya rayuwarka. Ina baku wannan labarin, har yanzu mutumin nan yana wannan gidan, kuma in bai fi shekaru kaɗan ba bai fara biyan kuɗin haya ba, saboda gidan gaskiya ba wani babban gida ba ne. To rayuwa kenan, ba a yi wa mutane gorin arziki. Shi arziki na Allah ne. Saboda haka ku daina gorin arziki, ku daina ƙaryar arziki. Arziki Allah yana ba wanda yake so da wanda baya so. Allah ya samu dace.